wanda ke juya al'amura kamar yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Mun shaida Allah shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa, hakanan cikin jujjuya al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala yana juya al'amura kamar yadda ya ga dama bisa tsarinsa, babu mai taka masa birki. Mun shaida shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi. Muna jinjina masa, muna godiya gare shi. Kuma mun shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shiriya, ya kuma ba shi fiyayyen littafi, shine Alƙur'ani mai girma. Ya umarce shi da kiran mutane zuwa ga kaɗaita shi. Ya jagoranci mutane bisa tsari na tauhidi da neman yardar Allah a rayuwarsa gaba ɗaya. Ya bayyana wa al'ummarsa dukkan abubuwa na halal da za su samu yardar Allah, ya kuma umarce su da aikatawa. Ya bayyana wa al'ummarsa dukkan abubuwa na haram wanda za su iya kai su ga fishin Allah, ya kuma hane su daga aikatawa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau hudubar tana tunatar da mu ne yawanta komawa ga Allah da tawakkali gare shi a cikin dukkan halin da mutum yake ciki. Ma'ana tawakkali ga Allah subhanahu wataala da kuma alluju ila Allah subhanahu wataala, ma'ana komawa a fake ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane irin yanayi. Wannan ya biyo bayan a kullun yanayi da ake ciki yakan zama har ma an kusa a saba da ɗawainiyoyi da wahalhalu, an kusa a saba da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa, musamman a yanayin da muke rayuwa a yanzu. A kullum labaru waɗanda suke masu tada hankali yawanci sun fi yawa, sannan kuma labaru masu firgita mutane su suka fi yawa. A lokacin da al'umma suka samu kansu a wannan yanayi, ba za su cire tsammani daga rahamar Allah ba. Kuma kowa ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daidai, kuma duk abin da yake yi daidai ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mutane in sun saki hanyarsa ba za su samu jin daɗin rayuwa ba. Shi yasa kyautata zatonmu ga Allah subhanahu wa ta'ala shine mun san dukkan waɗannan abubuwa da suke gudana na yanayi mai wahala a cikin rayuwarmu, mun san cewa yawanci sakamakon ayyukanmu ne, kamar yadda nassin Alƙur'ani yake tabbatarwa: "Wa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Abinda kuka yi aikatawa ko abinda yake samun ku na musiba ko damuwa ko tashin hankali yakan faru ne sakamakon abinda ku kuke aikatawa, ku kuke jawo kanku abun ta hanyar ayyukan da kuke yi. Idan za mu yi wa kanmu adalci, za mu ga cewa sau da yawa rayuwarmu, mafi yawanmu muna cikin kurakurai da laifuffuka da ayyuka marasa kyawu, mafiya yawa kuma bisa ganganci. Saboda da a ce ma da kuskure ne muke yi ba bisa ilimi ba, wataƙila da ya fi zama da sauƙi. Amma yawanci abin da aka sani ne babu kyawu, mutum da saninsa da kuma yana ji yana gani yake ƙetare doka, musamman kuma dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Da saninmu muna ji muna gani muke keta haddi na dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sanya abubuwa suka caɓe suka zama wasu iri. A lokacin da muke cikin yanayi wanda yake na ban tsoro da firgici da rashin kwanciyar hankali, babban abin da ya kamata mu yi shine dai tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala da komawa gare shi cikin kowane irin yanayi. Abin da ya sa muke wannan tunatarwa a daidai wannan lokaci, muke tunatar da kanmu, shine sau da yawa laduba na addu'a da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala yawanci gaskiya muna rasa su. Yawanci ko da buƙata mutum yake da shi na wasu abubuwa, ko da ma wani abu ne na rayuwar duniya, yadda yake fuskantar Allah mahalicci wajen yin addu'a yana zama akwai sakaci da yawa da kuma ƙarancin bin hanyoyin da sunna take koyarwa wajen yin addu'a da tawakkali ga Allah. Addu'a ibada ce, muhimmiyar ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku roƙe ni, ku yi addu'a gare ni, ni ku zan ansa muku. Su ce waɗanda suke girman kai daga ibada ta, ma'ana malamai suka ce addu'a ibada ce, kuma addu'a tana nuni ne zuwa ga ƙasƙantar da kai ga Allah da bawa yayi, da kuma komawa ga Allah da bawa yake yi. Sannan addu'a tana nuna cikan tawakkali ga Allah, saboda mutum ya nuna cewa ya gaza cikin abin da yake gaya wa Allah. Addu'a ana mata shimfiɗa da abubuwa da yawa waɗanda za su yadda da Allah subhanahu wata'ala, wadda zai sa Allah ya yadda da mutum ya waiwayo zuwa gare shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wata'ala gare shi akwai sunaye kyawawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade wasu daga cikinsu kamar 99, duk da cewa sun fi haka kamar yadda sauran nassosi suke nuni zuwa ga haka. Waɗannan 99 wadda Allah subhanahu wataala ya hore wa bayinsa don su yi ibada da su, su roƙe shi da su, su san ma'anoninsu, su haddace su, har haddace su yana kai mutum ga shiga aljanna, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Amfani da sunayen Allah, sanin su, haddace su, sanin ma'anoninsu, da amfani da su wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala da kai kuka zuwa gare shi da tsananin tawakkali gare shi, wannan lokacinsa ya yi sosai ga dukkan musulmi a yanzu. Dukkan musulmi a yanzu yana buƙatan komawa ga Allah subhanahu wataala, komawa na gaskiya, saboda yawanci muna da ƙarancin tawakkali ga Allah subhanahu wataala da kuma komawa gare shi a mafi yawa. Wani sa'i akan sa al'amarin komawa ga Allah kusan sai a ƙarshe, nan ma kuma akan ɗan koma ne na wani lokaci kafin. Za ka ga an ce kai yanzu kan fa abun ya kai makura sai addu'a. To tun da fa, tun da bai kai makura sai addu'a ba, sai mutum ya ce maka yanzu kan fa abun ya kai makura sai addu'a. Tun farko ma sai addu'a ne. Shi yasa abuna Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, malamai suna bayyana yana cewa yakan yi addu'a ko akan gishiri ne na gidansa na miya. Kaga gishiri yawanci ya fi komai arha ko tun da can din ma. Abinda ka fi ƙarfinsa ma kake da kuɗin sayansa, ana buƙatan ka yi addu'a wajen dacewa a wajen sayan nasa. Shi yasa rayuwar musulmi gaba ɗayanta ta taru ne cikin tawakkali ga Allah da kuma komawa gare shi. Shine ta hanyar yin addu'o'i da gaya wa Allah subhanahu wataala damuwa, ba wai sai in an shiga wata damuwa ce ake tsayawa da addu'a ba, a'a, cikin sauƙi da daɗi da ni'ima da wadata duka ana komawa ga Allah ta hanyar godiya da kuma ƙara neman ƙari daga ni'imar Allah subhanahu wataala. Yanayin da muke ciki a yanzu yanayi ne wanda yake buƙatar mutane wajibi su haddace dukkan abubuwa ko su rinka yawaita maimaita dukkan abubuwa da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na addu'o'i a kowane lokaci. Addu'a, ya ake addu'a? A'a, an ci abinci an ƙoshi, me za a ci? Ana tafiya, me za a ci? Ana zaune, me za a ce? An farka, me za a ce? In an yi mafarki ma, me za a ce? Wani irin mafarki ne ko me za a faɗa? In an kwanta, ta ina za a? Wani abubuwan ya kamata mu koma gare su. Idan za a yi kaza, me za? Duk wa'innan ƙananan abubuwan sai da manzon Allah, har madubi, in an duba madubi ana addu'a, ai ana addu'a, me za a ce? In an ji farin ciki, me za a ce? In an ji baƙin ciki, me za a ce? Yawanci abun da muke Kai, mukan mai da kanmu tasirin koyarwar da ba koyarwar addini. Wai shi abin da yake faɗa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko mutum ce subhanallah. Waɗannan kalmomin an maye su da wasu irin kalmomi, mutane musulmai kuma sai suka shiga cikin suka riƙe. A kullum idan wani abu ya zo sabo wanda ya ture abun da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai ga ba tare da musulmai sun ankara ba sun shiga ciki. Yanzu misali kwanan nan aka shigo da wani abu wai saɓanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali ana cikin, kamar yadda kowa ya sani, irin annoba na cutar da ake ta yayatawa. Misali sai ka zo ka ce mutum assalamu alaikum warahmatullah, sai maka haka da hannunsa. Wai madadin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, sai ya ce maka a in an yi wannan akwai matsala, amma in an yi haka ba hannunka ba ne ya taba hannunsa? Eh to me yasa aka yi haka? Hannunka ya taba hannunsa, nan din babu virus ne? Saboda kawai a akasa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tsarinsa. Amma kaga musulmai suna yi suna dariya, wadda duk wani abun da in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma i haka sai kai haka, ka tabbata ka bata. Wallahi wasu mutane su ce yanzu har wani abu ma sai an yi huduba akai, to baka da tunani kenan in dai ka faɗi wannan magana. Saboda duk abun da za a ce mana ga abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, wani dan adam ya ce mana ga abun da za a yi, wallahi batacce ne. Kuma in mun yi mun shiga cikin bata. Sau da yawa wai mutum sai ya ce maka a'a ba zai gaisa da kai ba, amma zai maka haka, wai sai ka kawo hannu ga haka, shi ya kawo hannu. Tsabar kishiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma musulmai yana nan yana ta gama gari da abubuwa da sauransu haka nan. To irin wa'innan abubuwan su suke samu cikin halaka ba tare da mun ankara ba. Mu muke fara fada da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sa'i, ko mu taimaki fada da ita, ko mu taimaki rusata ta hanyar yin wasu abubuwa da muke ganin cewa wai abu kaza ma wani abu ne. Me yasa ba wani abu ba, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuntunin ya ce ga yadda za a yi? Ai inda aka ce maka ga abun da shari'ar musulunci ta ce, ka zama musulmi, udkhulu fi silmi kafa, ka zama musulmi ko dare ko rana, ko a garinka, ko ka yi tafiya, ko a cikin gidanka, ko a wajen gidanka, ko a kasuwa, ko a gona, ko a jami'a, ko a ina, ko a ma'aikata, ko a masana'anta, musulmi musulmi. Maganarka musulmi ne yake faɗa, aikinka musulmi ne yake yi. Ta yadda dukkan abun da za ka yi sai ka jingina shi da komawa ga Allah. Rashin komawa ga Allah da kawo wasu abubuwa ƙanana ƙanana da manya-manya masu karo da manyan al'amura. Ka duba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Babu ɗaya daga cikinku da zai musafaha da ɗan uwansa musulmi, ya riƙe hannunsa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, su gaisa, face kafin su raba hannunsu sai rahamar Allah ta rufe su. Wannan wasa ce? Wannan maganan wasa ne? Maganar wanda ya faɗi wannan maganan baya ƙarya tun a jahiliya, tun ba a aiko shi ya zama manzo ba, kafirai sun shaida bai taɓa ƙarya ba. Sai wani maƙaryaci wanda bai san Allah ba, bai san addini ba, sai ɗora ka akan wani abu. Ai gwanda kawai ka ce eh an ce kuma an tabbatar, eh za a samu, ko da kana ganin ciwon ne a hannun mutum gashi nan ido da ido, eh ga virus ɗin nan, to kawai sai ka kame hannunka, assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan. Don wannan ba wani abu. Amma yin haka tabbas wannan wani me ya kawo yin haka? In na kawo nan ɗina, ka kawo nan ɗinka, nan ɗin ba virus ɗin? Tunda me yasa ba zan yi haka ba, amma zan yi haka. Wannan gaskiya ba ƙaramin laifi da kuskure ba ne kawai. Amma in ka kame hannunka, na kame hannuna, watakila a nan ba mu dai riski rahamar Allah waccar da aka bayyana in mun yi musafaha ba, amma kuma ba mu yi wani abu na goge sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa duk rayuwarku ba za ku rabu da bin Allah cikin komai ba sai kun fada cikin halaka. Da zaran kun bar Allah, Allah zai ƙyale ku. Don haka ya ku bayin Allah, ku sani cewa baka da minti ɗaya naka sai abin da Allah ya yarda da shi in kai musulmi na ƙwarai ne.
Ka sani cewa duk abun da zai zama akwai matsala, to ka yi taka tsantsan da shi. In baka san kan abu ba, ka mai da hankali a kansa. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa ba daidai ba ne musulmi ya zamanto mai tunanin samar da wani abu a yanzu a madadin abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi. In dai ba za ka iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kar ka kawo wani, ka tsaya kawai. Duk abun da aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi, in ba za ka iya ba to kar ka kawo wani. Dukkan masu faɗa da addinin Allah daga Yahudu da Nasara, yawanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammun, yake son damanta abu, sun akasa komin su hagu ne. So da haka su kullum in an ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, su kuma kishiyarsa ne. To kar mu ma musulmai kuma a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, mu ko mu yi kishiyarsa ko mu kawo wani abu a madadi. Babu wani abu madadin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya koma ga Allah, balle a ce an sake masa wahayi ne ya faɗi wani abu a madadin wani abu. Ya ku bayin Allah, mu daina sa Allah fishi. Bayin Allah na ƙwarai sukan yi taka tsantsan da tsoro. Ka duba fa, haɗa ƙur'ani za a yi, a haɗa ƙur'ani a guri ɗaya saboda ana kashe mahaddata alƙur'ani. Umar radiyallahu anhu ya ji tsoron karfa haddan alƙur'ani ya ɓace, ƙur'anin ma ya ɓace tunda an halakar da mahaddata. Ya zo gurin Abubakar radiyallahu anhu yake cewa ina ba da shawari. Lokacin Abubakar radiyallahu anhu shine khalifa, Umar radiyallahu anhu ya ba da shawari a haɗa ƙur'ani a guri ɗaya. Amma Abubakar radiyallahu anhu me ya ce? Ba zan taɓa aikata abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai yi ba, don yana jin tsoron kar ya kawo wani abu abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Har sai daga ƙarshe Allah ya fahimtar da shi, ya gane cewa alkhairi ne cikin wannan. Wannan fa haɗa Qur'ani. To ina ga wani abu wanda kuma babu shi ko a jahiliyan farko ba a yi shi ba, a jahiliyar yanzu ne da aka yi modernizing ɗinta ta zamanto sabuwar jahiliya, aka ƙirƙiro ta, aka sako ta, aka ce a yi ta. Ka hana wannan ka yi wannan. Hannun da aka ce kan na yi musafaha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yi, hannun ne kuma aka ce in yi shi da dungulmi don tsokanan Allah, kuma musulmai mu sake muna yi, muna dariya. To mu mai da hankali. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa za ku yi ta jin mutane ko mimbarori suna tunatar da ku abubuwa, kuna tsammanin kaman wannan abun wasa ne, amma ranar tashin alkiyama za mu gane cewa ba wasa ba ne. Ba yadda za a yi mutum mai tunani ko wanda Allah subhanahu wataala ya hore masa kasancewa almajiri ya ga ana wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wasu mutane suna so su kawo wani abu madadin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya kwanta, don ya tabbata za a jefa al'umma ne cikin halaka. Ya ku bayin Allah, wannan wani abu ne ɗan ƙanƙani wanda ni nakan ɗauke shi cewa Allah yana iya jarraba mu a kansa, musamman Allah yana kishi da bayinsa, kuma yana kishi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yakan yi fishi idan al'umma suna saba masa, ba su damu ba in suna saba masa. Yana daga cikin alamar imani, in kana sabon Allah sai ka ji ranka ya ɓaci, kana tunanin ya ka saba wa Allah, yanzu hanyar tuba kake nema da kuma hanyar mafita. Amma duk da zaka saba wa Allah kana dariya hankalinka a kwance, ka tabbata lalacewa ta kai iyaka kuma zuciya ta mutu. To shi yasa duk abin da ya zama na sabon Allah ne muka ga al'umma muna aikata shi, to in Allah ya ba mu iko to dole mu tunatar da juna cewa mu daina aikatawa. Ya ku bayin Allah, mu koma ga Allah, tsananin komawa ga Allah. Lalle a zamanin da muke rayuwa a yau, a lokacin da zaka iya fita baka san zaka dawo ko ba zaka dawo ba, in kana matafiyi kana cikin halin tsoro da fargaba da ɗarɗar, in kana zaman gida wanda suke ƙauyuka suna cikin damuwa, musamman a yankunan jihohi da yawa a arewaci, arewacin yamma, arewacin gabar da munan da makamantansu. A duk lokacin da muke cikin irin wannan yanayi, ya kamata mu koma ga Allah ta hanyar addu'o'i. Yin addu'a ya ku bayin Allah, ba wai mu rinka yin addu'a a lokacin kawai da muka ga dama ko muka samu dama ba, mu ƙirƙiro dama da lokaci na zama mu yi addu'a. Ya kamata kowa a cikinmu nan ya gane cewa lokaci ya yi da zai iya yanke harkar kasuwancinsa ko sana'arsa na minti 30 ko 20 ko awa guda, gwargwadon yadda ya ga zai yiwu, kawai ya sa a ransa wannan na addu'a ne.
Masallacin da kuka saba sallah, ko a masana'antarku, ko a wani abu, ka yi alwala, ka je muna roƙon alfarma wa juna. Mu je mu roƙa wa juna alfarma a gurin Ubangiji. Yanayi ya kai yanayi, amma fa mu koma ga Allah. Ma'ana, inda muke salloli biyar, ka ware wani lokaci, ko da a sati rana ɗaya ne, ba wai sai na ayyana wata rana ba, kowa da lokacinsa, kowa da abin da ya ga yake da shi na lokaci. A'a, da safe kafin ka buɗe shagonka ne, a'a, bayan ka buɗe ka san lokacin da watakila kake da ɗan sukuni, ka yi alwala ka shiga masallaci, ka fiskanci Allah, ka aje duniyar a bayan bayanka. Ko in lokacin sallah ne, nafila, ko raka biyu, ko abin da ya sawwaka gare ka a cikin sujjadarka, a roƙa mana alfarma. Muna buƙatan aminci a garuruwanmu, abun ya gagara. Kowa a cikin muna da Allah muna roƙon alfarma ya samu dama a ware lokaci, ka yi minti 30 a masallaci tsakaninka da Ubangijinka, ka aje duniyan a baya. Duniya kullum muna nema ai. Masallacin da kuke sallah, anguwarku, ko wani sa'i maimakon a zauna ana hira ɗin nan, ka ɗan samu lokaci ka shiga masallaci, iya alwala, ka je ka yi sallah abin da ya sawwaka gare ka, ka zauna zaman dirsan, kana ya Ubangiji Allah, kana ganin halin da muke ciki. Ya Allah, bayinka sun shiga halin kakani kai. Ya Allah, mun shiga halin kakani kai. Allah fidda mu, babu mai fidda mu sai kai. Da Allah ka rinka yawaita maimaita wannan, ka ɗauko minti 30 ne, ka kuma yi addu'an Allah ya karɓa, sannan ka fita ka ci gaba da sana'arka. Kowa muna buƙatan wannan. Da muna yin haka, da mun ga ikon Allah. Insha Allah ta'ala, Allah samu dace. Ya ku bayin Allah, kar mu ɗau wannan abun da wasa. Kowa yana buƙatan alfarma, da shugabannin, da sojojin, da 'yan sandan, da har su wanda suke kashe mutanen da wanda suke kama, wallahi suna buƙatan addu'a. Allah ya shiryar da su su dawo kawai a daina mana. Ba shi kenan ba. In Allah da mu ne fa gaba ɗaya, in Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da wanda yake laifi, ya canja masa zuciya, Allah subhanahu wata'ala mai iya yin haka ne ƙasa da kiftawan ido. Wani ya shiryo da makaminsa, ya zo a guje Madina kawai ya dosa, ya tafi ya ce zai je ya kashe manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, kowa ya huta, ya ce zai je ya kashe Muhammad ne kawai, kowa ya huta. Yana zuwa gindin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara su sallan magariba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha, ya ce wa tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu'. Kafin ya je abu nan mutumin ya faɗi, ya suma. Ce wani irin abu ne? Yana farfadowa ya ce kai, wallahi wannan ba maganan mutum ba ne. Suna idar da sallah ya shigo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya zo ne fa kashe shi, magana ta kare. Saboda haka duk wani wanda kaga yana wani abu, mu tsaya da addu'a, Allah ya canja masa tunani ya dawo mutumin ƙwarai. Mu din kuma ya tabbatar da mu akan ƙwarai. Allah kuma ya kawar mana da wa'innan abubuwa. In Allah ya tashi kawarwa, sai ka rasa wa aka kama, waye aka kashe, duk baka ji wanda aka kama ba, baka ji an kai wasu kurkuku ba, ba a samu kawai abun ya watse, an daina yi. Wallahi in Allah ga dama haka zaka ji abun ya wuce, yadda ka san ayi ruwa a ɗauki. Da fa hanyar nan da kyar ake binta, sai dai ka rinka cewa da fa hanyar nan da kyar ake binta. To suwa aka kama aka daina, suwaye a kurkuku aka daina, wallahi ba za ka ji labari ba. Kawai Allah ya watsar da abu ne. Ai dama mu ne muka jawo abun, yanzu kuma mun koma ga Allah. Allah ce to abun ya tafi, shikenan sai ya tafi. Ya ku bayin Allah, mu koma ga Allah. Allah ya samu dace. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأذكركم بعد نفسي بتقوى الله جل وعلا، وأذكركم بعد نفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنها وصيته للأوائل والأواخر. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم شف اسمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله.
ثم توكلوا على الله تبارك وتعالى. ها نحن المسلمون في هذا الزمان نحتاج إلى الرجوع واللجوء إلى الله سبحانه وتعالى في جميع أحياننا وأوقاتنا، ونحتاج إلى كثرة الدعاء والتوبة والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى. لو كنا نتوب إلى الله سبحانه وتعالى ونتطهر أنفسنا وندخل المساجد، ندعو الله سبحانه وتعالى، ندعو الله سبحانه وتعالى ونلح بالدعاء، والله لغير الله لنا هذه الأحوال من الخوف إلى الأمن، ومن الجوع إلى الشبع. فلنتق الله سبحانه وتعالى، ولنعلم أننا بحاجة ماسة إلى أن نرجع إلى الله سبحانه وتعالى ونلجأ إليه سبحانه وتعالى وخاصة في هذه الأيام المباركة وفي هذه السنوات، وخاصة في شمال نيجيريا، خاصة في مناطق في ولاياتنا هذه. نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعفو عنا ما قدمنا وما أخرنا، وأن يغفر لنا ذنوبنا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات، وأن يمن علينا ويبدل خوفنا أمنا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله أمركم بأفضل الأعمال، وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعلمائنا وأساتذتنا. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في بيوتنا وفي بلدنا غومبي وسائر بلاد المسلمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم أنزل أدم علينا الأمن والسلامة في بلادنا يا رب العالمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.